Magana kun yi saɓani.
Da mun yi saɓani Umma, dama yanzu ake barin sako.
Na gajiya. Ya za hajiya?
Lafiya lau wallahi.
Ka gaishe su, bari in shiga daga ciki.
To Umma, kinga ba ni waya ki tun ina cewa mun fita zan sami gashi shi kuma ya zo. Sun ta bani wata waya ne ce buga ta suna tare da brother.
Yeah.
Ina gani.
Hello?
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 Ya kai lambar nan ta zo hannun kai?
Ba ta haka yi.
Nake ni ma akwai lambar da aka bani kira.
Yaya, to ya haka? Baka san lambar ta ba ne?
Ita ce in kira wai lambar wani ɗan uwanta ne bisa ga ta isa brother ma. Kira ma. Hello?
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 Mm.
Hello?
Hello?
Wai ba ka wannan lambar? Sai da kuma lambar. A'a.
Wai shin kana nufin kai ne Abdulrazak saurayin Batulu?
A'a. Yaya?
Ko kai ne Abdulrashid yayanta?
Yaya? Daman kai ne? To ai da ni ake ta ƙoƙarin rushe gwamnatinka. Ai ban san kai ba ne.
An fara tafka abin kunya. Abdulrashid, very sorry. To, ya kuke cikin yanzu da Batulu?
Yanzu kina saura baya ma bai kuma ga alƙi ko? Ke dai kawai ki fatan Allah ya sa.
Wai kan ki fata ana
Assalamu alaikum. Ya gari?
lafiya kalau, ya jin daɗi.
Muna lafiya?
Yawwa yaya. Allah ya kawo mu daman can baka san shi ba, to gashi.
Wai ga ni ba san juna ba. Ai ina ganin kusan rana ɗaya ne ma zuwa guri na.
Ashe kun san junanku.
Ai to kin ji kunya ki.
Abdulrashid, dama ina son gani.
Ki gan shi.
Zo in ganka.
To da mu zo na ɗin baya zaki.
To da mun zan neme shi.
Kaki na zuwa mu Hausa.
To.
A da ku ban mu Hausa. Ko za ku je ko.
A ku tsaya a nan ki gada mu da.
A. A kai da Abdulrashid ka saki da yawa. Wannan yara. To dai yara ake yi. Ina ofis da cikin ta same ni, na gama komai sai shi mata bari mu zo in gaisa don jiya ban zo ba.
Samira, lafiya dai gari?
Wasu lokuta da dama idan ina so in furta maka sai kunya ta kama ni.
Samira ke.
Abdulrashid, gaskiya son ka ya riga ya katutu a cikin zuciyata.
Ba na jin daga abokantaka soyayya za ta shiga har ta tasiri.
Abdulrashid, me zai hana tun da ka rasa Batulu? Ni ga ni mai soyayya.
So, ga Batulu, ina ganin duk da ya rage wa bikin mu saura kwana 7, ina ganin zaki missing ina daga nan har zuwa kwana 6.
Ya. Ban gane zan yi musu ɗinka ba.
Ɗazu ne aka yi min waya. In fact, na san dai da abin, to amma sai yanzu aka tabbatar min cewa gobe za a fara. Akwai wani taro da za a yi na likitoci da ungozoma na Najeriya gabaki ɗaya. So ina daga cikin delegate da aka naɗa wanda za su yi representing ɗin side ɗin. So insha Allah yau zan tafi, sannan za a yi kwana 5 ana yin meeting ɗin. Dan in an gama a ranar 6 sai na dawo gida. Kin gani ana gobe ɗaurin auren mu kenan Ke cewa baby.
To shi kenan.
Kar ki damu, insha Allah zan dawo lafiya. Ko? To.
Yare iye soyayya, yare iye labayya.
Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya.
Eh, tsore tsore ai daidai ne, wasa wasa ai ƙauna ne, shirme shirme ai shirme ne, ɗauke gatarin soyayya, musare masu ƙin soyayya.
Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya.
A ɗauke ɗauke na a ɗauko ki, a sake sake na saƙo ki, a miƙe miƙe zan kamo ki, makama masu ƙin soyayya, mabar su duk suna jayayya.
Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya. Jita-jita ai shirme ne, gulma-gulma ai tsoro ne, yin faɗa ƙwarai shirme ne, ba faɗa cikin soyayyar tamu ba batun warayya. Yare iye soyayya, yare iye lobayya. Yaudara ƙwarai cuta ne, jan aji ƙwarai shirme ne, shishigi ƙwarai shirme ne, babu shishigi soyayyar namu ta wuce jayayya. Yare iye soyayya, yare iye lobayya. Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya.
Kuka na kurciya zance ne, shimfiɗa kwasai bako ne, murmushi na mai sabo ne, murmushi na saurare ya zance yin sa ba jayayya.
Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya.
Hausa harfanta daban ne, hada Hausa in ka gane, surku gumi duka ɗai ne, babu tsegumin soyayya yau da ke nake labayya.
Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya. Yin ado na mai wanka ne, kwalliya na mai sabo ne, ƙorama gurin wanka ne, zo mu ƙoramar soyayya ni da kai miyo lobayya. Yare iye soyayya, yare iye lobayya. Rabbana abin tsoro ne, duniya gidan nema ne, lahira gidan gado ne, mi yi addu'a ɗan yaro har mu kai gacin soyayya. Yare iye soyayya, yare iye lobayya. Yare iye soyayya, yare iye lobayya. Yare iye soyayya, yare iye lobayya. Ai yare iye soyayya, yare iye lobayya.
Samina, wai yaushe za mu je sayan kayayyakin ne?
To ai ko yanzu ma za mu iya zuwa.
Yanzu ke kin yadda aje yanzu?
Ai mu je mana, ai ba wani abu.
Kin shirya?
Lafiya lau wallahi, ya aka yi? Accent! Accent! Accent!
Bari in je in samu mata ruwa suna gida. Bari in je in kawo mata ruwa.
Yau zan ki samu lafiya. Sannu. Sannu Samira.
Duk da cewa dai yayana ya rasu, ka yi ƙoƙari ka cika burinka, ka auri Batu. Domin ni ina gani ba zan tashi ba Nasiha da zan bar maka.
Samina. Samina, za ki samu lafiya. Za ki samu lafiya, Samina.
La ilaha illallah.
Samina. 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 Samina, da Allah kake mutu. Batulu. Batulu. Batulu.
Oh, Abdulrazak shi ne ka tafi gaban ni wallahi ni da sun yi ka tafi gaban ni wallahi.
Batulu.
3, 4, 5.
Haba. Dan Allah dan Annabi. Ki sa su a zuciyarki mana.
Subhanallah. Wannan matsala, wannan matsala, Allah zai kyauta.
Amin. Allah. Wannan hali da wannan yarinya ta shiga ta, Allah ka rangwanta mata. Allah wannan masifa, Allah ka yayyafa mana ruwan sanyi. Kai jama'a.
Amin, amin. Allah ka yaye mata wahalar. Allah ka ba ta lafiya. Allah ya sauƙe mata. Sai addu'a.
Abdulrashid, abin da nake so ka lokaci, ko Allah zai samu samu hankalinta. Allah ya taimaka. Ka fahimci abin da ke nufi? Allah ya taimaka.
Ina ganin yadda da kaddara shine bambancin musulmi da kafiri. Batulu, yawan tunane-tunanen nan bayan da zai kai ki sai ƙara raunana miki zuciya. Batulu, abin da zaki dinga yi shine ki yawan yin salati da roƙa masa gafara, ba yawan tunani ba.
Ban taɓa zata aka mutuwa yake da ɗaci ba. Sai ta kan Abdulrazak. To ni yanzu ya zan yi?
Addu'a za ki yawanta yi masa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina ganin abin da ya fi dacewa kenan. Batulu, tashi koma gida. Batulu, koma cikin gida, ba komai. Tashi ki. Kin tabbatar cewa ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba?
Saboda ba zan iya breaking heart ɗin mutum ba. Ka ji ko?
Me ya faru?
Ba komai.
Wai shin tun da kun damu da junan ku, me zai hana ku gaya wa Umma?
To, ai. Kin san me zai faru? Ke za ki je ki sami su Umma. Ki musu magana. Kin ga in ya so in su suka haɗa da kansu zai fi. Amma ni fa na rasa ya zan.
Shikenan, insha Allah ni zan same ta, zan mata magana. Kin gane ko? To, kar ki damu. Ba komai, mu je.
Yaran zamani. Suna aka rafka miki shuku. Bai fi wannan ba da ke yawo da shi sai dai a kai a ƙona.
Umma, shawara na kawo miki.
To shawarar menene ai?
Tunda Samina ta rasu, me zai hana haɗa auren Yaya da Batulu?
Nan ma kin kawo shawara. Kuma na karɓe ta hannu biyu. Amma sai dai a kirawo Batulu, a kirawo shi Abdulrashid ɗin, a haɗa su. Idan sun ce suna son junansu, shi kenan tuwo na maina. Ko ba haka ba? Amma wannan shawara da kika kawo, Allah ya sa ita ce alkhairi a ciki. In dai suna son junan sai a haɗa su. Kin ga auren zumunci.
Da 'yar gida ne ko?
Eh, auren zumunci kenan. Eh, da wuya da daɗi. To Allah ya mai da shi daɗin.
Amin.
Ka yarinya da hange? Haka ne.
To alhamdulillah. Abdulrashid, da kai ita Batu, kun dai ga irin abubuwan da suka faru. Mu a baya Allah bai nufe mu da yin abin da bai dace ba. Kuma aka zo aka zauna aka shirya dukkan abin da za a shirya. To abin da nake so ku raya a ranku ko ku sani a ranku, dukkanin abin da ya yi zafi to sauƙi iya tare da shi. Saboda haka Abin da nake so da ku, dukkanin abin wannan da suka faru, to ya kamata gaba ɗayan ku ku haɗu gaba ɗaya ku yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Ba na so dukkanin abin da zai je ya zo, kuna gidajen ku a zaune, duk abin da zai kewayo, kowace irin magana ce za ta kewayo, to lalle lalle ku haɗa kanku, ku riƙe zumuntarku kuma ku tsara aurenku. Irin rikon da mahaifinka yi min, Allah ya gafarta mashi, riko ne na alkhairi, kuma na ji daɗi har na ga ganima tare na iyali. To kuma haka za ku riƙe wannan zumuntar taku, musamman ke Batu, dukkanin abin da kika ji game da mijinki, to ga mahaifiyar kina, ko kuma ke da shi ku zauna a cikin ɗaki ku ki mishi magana ta tarbiyya, kuma a hankali ki ji me yake faruwa. Amma ba na so in ji wani gutsuri ma ya taso ko wani abu wanda zai kai ga batan ku auren ku. Allah ya muku albarka.
Amin amin. To, ni dai abin da zan ce muku shi ne, auren nan kana so tana so aka yi. To don Allah kada ku ba mu kunya, ku zama masu haƙuri, ku rufa junanku asiri. Kuma kun san irin matsalolin da aka samu a baya. Don Allah ku zama masu amana a junanku, ku ɗauki haƙuri, kuma komai mai zuwa shige ne. Allah ya muku albarka, Allah sanya alheri.
Ni abin da zan ce a nan Batulu, Abdulrashid, dama dai ku ɗan uwan juna ne, iyayenku cikin su ɗaya, to ku riƙe amana, ku riƙe amana, ku riƙe amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku ji wani tsegumi, wasu ƙananan magana, duk abin da kuka san zai zo ya sa ya saba muku zaman ku, to ku shiga ɗaki ku tattauna, ku dubi yadda maganar take, ku sa ƙafa ku ɗoke mara kyau ce. Ku zauna lafiya. Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba, Allah ya albarkace ku. Eh, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya rufa mana asiri.
To kawo, mun gode da wannan nasiha da kuka ba mu. Yadda kuka raine mu kuka ba mu tarbiyya ta gari. Allah ya sa mu ma mu reni na baya haka. Mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.